Wasu lokutan mukan yin faɗa da ƙarfinmu, tunaninmu, har ma da dabarunmu. Amma duk wani faɗa da zamu yi akan abu biyu ne, imma akan gaskiya ko kuma saɓanin hakan. Bari mu maganta akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kafin nan bari na bada amsa marubucinmu na sama. Batunsa akan ni bana faɗa ne, san ban buƙatar ne faɗa dan ban da ƙarfi. Ƙarfi na wa kalamai na ne kawai idan zan tura saƙo, hakan na ga yana da muhimmanci. Ka yi amfani da harshen ka wajen yin furci, kalamai masu daɗi, mutane sai su san barka da hakan. Ƙarfinka wa kanka wa al'umma, ka gina gobenka sai a san barka da hakan. Jama'a su amfana da kai, hakan zai fi ka manta da faɗa kada wasu su ma kallon wawa. Dawo batun ma kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kun san yau za su gwabza su da Fulham. Fulham ɗin bakunci za ta je cikin Anfield, gidan da ba kowa ne ke shiga ya fito kalau. Ba ni na faɗa ba, haka masana ke faɗa. "We will never walk alone" shine taken su. Na ji Guardiola maganta kan hakan, har ma da su Alex Ferguson da Arsene Wenger. Mourinho da manyan kwacakwacai sun ce Anfield ba wajen wasa. Cikin tsofaffin 'yan wasan Manchester United ma akwai wanda ya ce Sir Alex Ferguson ba zai yi amfani da kai ba in dai mentally baka zama okay ba. Ka zama okay, ka shirya tsaf domin tunkarar mutanen Anfield. In summary, na taƙaice muku abin, in dai har baka shirya ba, baka zama mentally okay ka doka wasa a Anfield ba, ka ƙwace masa maki guda uku, to baka zama ready domin ka ba Manchester United gudunmawa ba a wancan lokacin na Sir Alex Ferguson. Lissafin mutanen Anfield a wannan kakar, wasanni guda 10 da suka doka ga baki ɗaya filin wasa na Anfield a cikin kowace gasa da suke dokawa, sai da suka samu nasarar wasannin, babu ko guda ɗaya da suka faɗi. Sannan kwalakwalan da suke ci, biyu da ɗoriya suke ci a wasan. A lissafin masana masu tarihin ƙididdiga a ita gasar cin kofin Premier, rabon da a samu wata ƙungiya tun bayan Wolverhampton a 1938, rabon da a hakan wata ƙungiyar a wasanninta na gida guda 10 a kowane competition ta doke wanda ya kuma ya kasance suna cin ƙwallo biyu ko sama da hakan mutanen Anfield a wannan kaka. Ku dawo na yi batuna akan ɗan wasa Alexander Arnold, ɗan shekara 25 ɗin Liverpool, da ya kasance a bayan nasarorinta na kurkusa. Sai mu maganta akan ɗan wasan. Kawo yanzu da taimakonsa an samar da ƙwallaye guda 100 a ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool. Kawo yanzu da taimakon wannan ɗan wasan an samar da ƙwallaye guda 100 wa Liverpool da kuma ƙasarsa Ingila a yana ɗan shekara 25, ɗan wasan baya wa ita Liverpool ɗin. Kada ka wuce ka ce baka gane ba batu akan assist da ƙwallon da ya ci. Idan muka haɗa jimillar ƙwallonsa da kuma taimakawa wajen cin ƙwallon da ya, lissafin ƙwalaƙwalai guda 100 a ɗan shekara 20. Amma kafin nan, kada ku wuce, sai ku zo mu ƙare da zaɓe. 'Yan wasa guda uku za ka ɗauki guda biyu, ɗaya ka fara da shi, ɗaya a benci, ɗaya kuma za ka sai da shi abinka. Lissafi na ya fara daga kan Darwin Nunez. Na biyun zai kasance Hojlund, na ukun na Newcastle ne Isak. Bar na baku dama sai ku yi zaɓe. Kada ku manta da yanayin zaɓen 'yan wasa guda uku za ka ɗauki ɗaya, ka fara da shi, ɗaya kuma ka ajiye a benci, ɗaya ko sai da shi za ka yi a kasuwa.